Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aminatu 'yar jagora, kashi na 10.
Sai ta ce da shi, "To me kake so?" Ya taka mata tsawa. "Ba na buƙatar komai." Ɗaki ya shiga ya ɗauko wayarsa ya kira Zinariya. Tana ganin call ɗinsa kamar ba za ta yi picking ba. Sai kuma ta ɗauka, ya ce, "Hello baby." Ta ce, "Yes dear, an dawo lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, dama na kira ne in akwai sauran abinci na zo na amsa. Libna ba ta da lafiya ne. Bata samu ta yi ba." Kuma ya sa hands free Libna na ji. Aminatu ta ce, "Ayya, ban sani ba ai. Da gaba ɗaya na haɗa ne ma. Amma akwai Indomie, ka zo ka amsa to. In ya so sai na dafa wani." Wani haushi da takaici ya ishi Libna, ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Yana gama wayar ya ajiye wayarsa ya wuce part ɗin Aminatu. Gani ya fita ta ɗauki wayarsa ta fara dubawa. Wani haushi sosai ta ji da ta ga conversation ɗinsu na love. Kamar ta fasa wayar. Dan kishi, wai 'yar makafi ta fi ta ma iya love. Shi kuma Aruf yana shiga part ɗin Aminatu, wani hug ya mata mai haɗe da hot kiss, yana sa mata albarka. Aminatu ta tura shi ta ce, "Ka ga fa ba girki ba ne, kar a zo." Ya gane nufinta da ya katse ta da sauri. Kawai sai ya amsa indomin ya wuce part ɗin Libna. Ya zauna ya ce ƙoshi. Libna ta ce yunwa take ji ita ma. Ya mata nuni da kicin alamar ta shiga ta dafa. Wannan matar so ne ta masa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Libna wani baƙin ciki da takaici ne ya tsaye mata ganin abin da Dr. Maruf ya mata. Don haka sai ta yi zuciya ta tashi ko ta yi ɗaki. Ranar da yunwa ta kwana, shi kuwa ya mursisi ya mun da kiskis ya ƙyale ta. Haka wajen kwanciya ma takan nuna masa jarabata, amma shi yakan nuna shi bai dame shi ba haka. Ya fi son tarayya da Aminatu. Baya ga testing, ga iya salo-salon kwanciya aure da ta ga iya soyayya. Murjanatu ba abin da ta iya sai jaraba ta baƙin kishi. To, haka dai rayuwarsu ta ci gaba. A yanzu gaba ɗaya Lubna ta rasa me ke mata daɗi ma. Ma'aruf kuwa alhamdulillah daidai gwargwado yana ba kowa haƙƙinsa. Ita ce dai ba ta ganin haka. Amma kana gani ba sai ka tambaya ba fa, ya fi son Aminatu. Ai dai kowane zuciya tana son mai kyautata mata. Aminatu ta riƙe addu'a ga addini sosai. Idan Ma'aruf na ɗakin ta to rabi sallan dare ne, rabi kuma kulawa da shi ne su ci soyayyarsu. Abin ba ƙaramin ma Ma'aruf daɗi yake ba. Domin tabbas ya dacen mace ta gari. Tana taimaka mai sosai wajen tsare addininsa. Matar aljanna ma yake gaya mata. Ko ya ce mace ta gari, har a gaban Lubna gaya mata yake. Dan baya jin shakkarta. Yanzu ji yake in har tana shirin ta bar gidansa, ya daidai ke da ya sallame ta. Ita kuma tana tsare duk wata hanya da ta san za ta raba ta da shi. Duk da dai tana ci gaba da surkullensa, kama shi ne bai yi. Lubna dai saboda jaraba ta rasa gane me Aminatu take yi Ma'aruf ne haka. Wai ya fi son ta, this and that dai. Sau tari Lubna na jifan Aminatu da mugun abu, amma da yake ta riƙe Allah, ba abin da ke samun ta ita ma. Shi ma ogan dai da hakan yake yanzu tsaye yake. Tunda dai Aminatu ta hana shi baccin dare, shi ma dole yana tashi ya ibada. Wannan kenan. Ba kwana tashi ba wuya, Aminatu ce kwance akan cinyar Dr. Maruf da yake weekend ne ba inda zai je, kuma sai abin ya faɗo kan girkinta. Don haka ya kulla fita, hatta waya ma ya sa a flight. Ya kalli agogo ya ga 10 a.m. ya ce, "Baby, please ki tashi mu shirya. Yau fa za mu je ziyara waje da yawa fa." Ba ta yi mai musu ba, ta tashi ta shiga wanka, har yana tsokanar ta wai ko ya zo ya mata wankan ne, ta ce a'a da sauri. Dan ta san inda ya zo to sai sun kusan kai azahar a cikin toilet ɗin nan suna abubuwa. Ya ce, "See you, wasa ma nake miki, ni ma bari na je na yi wanka." Ai ko shi ma dai ya shige toilet a bedroom ɗinsa ya wanka. Ba su ɓata lokaci ba suka fito suka shirya, dama ya ce su sa purple shaddan da suka yi anko na ranar bikinsu. Haka haka aka suka fito tamkar yau ne ranar aurensu. Sun fito harabar gidan, Aminatu ta jira shi ya je ya ma Lubna sallama, ta ce za ta bi shi, ya ce no, ba yau ba. Wani haushi ya yi shi ta kamar ta ƙwalla ihu. Yana fita daga ɗakin ta wawaye tana jin ya da mota ta leƙo ta window. Ganin shigar da suka iri ɗaya nan kanta ya fara juya saboda tsananin kishi yaranta ta ce, "Me ta yi Ma'aruf haka ne yarinyar nan?" Je zuwa. Suna tafiya suna soyayya abinsu har suka isa gidan abokinsa Dr. Lurwan da matarsa Zainab, su ma suna shirin fita shan askirim. Nan dai suka gaggaisa zatsai suka ce sai next time. Suka ce suna nan zuwa next time za su zo su sha hira. Dr. Lurwan ya ce, "Amma in zaka zo ka zo da ɗaya matar taka mu sha hira duka ma." Dr. Maruf ya ce, "Rufin asiri, in ba a hira ba a sha dambe ko a shar." Duka suka kwashe da dariya. Don Dr. Lurwan ma yana sane ya san baƙin kishi irin na Lubna.
Don haka tare suka fice daga gidan, tare kuma suka je gurin shan askirim ɗin kafin su su yi tasu unguwar da suka fito da niyyar zuwa. Tafiya kaɗan su dakta da Zinariya suka sai ga su gidan Momi Mama Maruf. Suna shiga Momi ta amshe su hannu biyu, ganin yadda Maruf ya kyau, ko yana gidanta bai yi wannan kyan ba. Lalle namiji in ya dace da mata sai an gane. Ai ko Momi ta ƙara sha musu kunne akan su ƙara riƙe addini sosai. Suka ce ba komai insha Allah. Na Aminatu ta cire gyalanta, ganin Momi ba ta yi wani gyaran gida ba, ta gyara mata ko ina har ta ɗaura mata abinci kafin su tafi. Ba abin da Momi ke mata sai sa albarka. Dr. Maruf ne ya ce su tashi su tafi. Momi ta ce ina za su? Ya ce gidansu Aminatu. Momi ta tashi ta shiga ɗaki ta fito da wata yar jaka ta bata turaruka ne da abubuwan cima da kuma kuɗi, ta ce Aminatu ta kai wa iyayenta kuma tana nan zuwa insha Allah. Aminatu ta ji daɗi sosai, ta yi godiya suka tashi suka tafi. Tafiya suke ba ɗau lokaci ba sai ga Dr. Maruf a ƙofar gidansu Aminatu. Aminatu duk ta ƙosa ta sauka ta je ta ga iyayenta. Yana kashe motar, Aminatu ta yi saurin don ta buɗe ƙofar sai ta kasa, ashe Ma'aruf ne ya kulle. Ta kalle shi za ta yi magana kenan ya kashe mata ido ya ce, "My baby, I love you. I'm forever yours." Sannan ya sakar mata murmushi. Sun koyar da kanta ta ce, "I love you too, habibi." Da ya buɗe ne da sauri ta fita ta shige cikin gidan da gudu. Shi kuwa tsaya sake yana kallon ta. But sai ga Murjanatu za ta fita, tana ganin dokta ne kuma ta san tabbas tare da Aminatu suka zo, sai ta fasa fitar da za ta yi. Cewa ta Aminatun za ta zo ta same ta a gida. Nan dai Ma'aruf ya shiga aka zauna ana ta hira sosai. Mama da baba sai sa albarka suke. Da kuma godiyar abin da Aminatu ta ce ya musu alƙawari. Suka ce ga Aminatu dan dai amana. Ya ce ba komai ya karɓa. Ma'aruf ya gyara zama ya ce dama mun zo ne akan maganar aikin da za a yi mama. Zuwa next week insha Allah zan zuwa ɗauke ta mu kai ta a mata aikin ido. Ai dai nan suka ji daɗi sosai. Ma'aruf ya sha addu'a kala kala. Mama har da murna ta ce ikon Allah. Idan Allah ya sa zan sake gani zan gani dama. Suka ce haka ne. Ma'aruf ya ce za su tafi, suka yi sallama yayin da dire musu kuɗi suka wuce. Bangaren Murjanatu kuwa har magariba ta gaba labarin Aminatu. Bata zo baranta a ɓace ta ce lalle ma da ni kike yi. Bayan kwana 2, ranar Monday kenan, Aminullah ne cikin mota ya sha shadda mai tsada yana hanyar zuwa Kano. Turan da Aminatu ta mai wulaƙanci bai sake waiwayen Kano ba. Ya tafi Zaria har Allah ya sa ya haɗu da ubangida mai kuɗi ya ɗaura shi akan dukiyarsa. Da yake Aminullah akwai tsoron Allah kuma baya cin abin da ba nashi ba, hakan ya samu karɓuwa wajen ubangidansa. Tafiya yake har ya isa Kano. Bayan ya isa gidan iyayensa ya wuce gidansa Aminatu. Yana zuwa ya fakin. Da yake uban Aminatu ya gane shi a yau suka shiga har gidan. Nan shi ma ya kawo masa 19 ta arziki. Ya tambayi ina Aminatu, aka ce ta yi aure. Bai yi mamaki ba saboda irin rabuwar da suka yi, ya ce, "Ok, dama na zo ne baba in sanar ma zuwa gobe mama zan kai asibitin Maka a yi miki aikin ido. Dama already tun kafin na zo an yi bikin komai." To fa ga Ma'aruf kuma ga Aminullah duk suna da burin kai mama ai mata aikin ido. To ya kenan? Nan mama ta ce da shi, ɗan nan da ka bari maman yi da mijin Aminatu zai yi wannan wahalar. Murmushi Aminullah ya ce mama karki damu, duk ɗaya ne. In gani mun yi maganar na bada kuɗin komai da komai. Jin hakan ya sa suka amince, washe gari suka tafi asibiti duk ba da sanin su Aminatu ba. Ikon Allah ku cikin sa'a an yi aiki sosai, aiki yayi kyau. Sai ga mama ta fara gani garau. Kwanan su 4 aka sallame su. Ai dai murna wajen mama ba a magana. Haka ma baba. Gashi ba su da waya balle su sanar da Aminatu. Aminu kam ya sha addu'a kamar ba gobe. Ita kuma Murjana jin labarin Aminu ya kuɗi ta fara neman hanyar da za ta yi magana da shi. Ko zai aure ta? Ai ko yayi banza da ita dan bai manta wulaƙancin da ta sa Aminatu ta yi mai ba. Ya san ita ta zuge ta tsaf. Shi yasa ya ce duk da ta ƙara mai magana sai ya ɓaɓɓalla ta. Murja ta ce yau na shiga uku, Aminu nan da nake mai kallon a wulakance yau shine ya kuɗi har da mota. Ikon Allah Murjani na ga ta kaina. Bayan an gama komai Aminu ya koma Zaria abinsa. Da ɓangaren su Aminatu kuwa ran Saturday suka zo gida dan maganar da za a yi ma mama aikinta, suna zuwa suka ga abin mamaki. Mama a tsakar gida ta kyau abinta tana shara. A nan Ma'aruf yake kallon Aminatu, ita ma ta kalle shi da mamaki har suna haɗa baki. Mama kin fara gani ne da kike shara? Daguwa ta ta kalle su ta ce, ko mu shiga daga ciki mana 'ya'yana? Nan suka shiga ta basu labarin yadda aka yi tun daga farko har ƙarshe. Na Aminullah ne ya biya kuɗin komai aka yi mata aiki. Ma'aruf kuwa sai tambaya yake waye wannan Aminullah? A ina yake? Ganin noni da sani Aminatu ta ce wani bawan Allah ne da ke kula da mu tun kafin mu haɗu. Shi ne ya bar garin yanzu ya dawo. Ma'aruf bai kawo komai a ransa bai ce Allah sarki, Allah saka masa da alkhairi to.
Amma fa mun yi murna sosai. Tun a lokacin Aminatu ta saura, jinta kawai take wani iri, ina ma Aminullah ta aura. Ganin yadda ta yi ne Maruf ya ce, menene? Ita mahaifiyarta ta gano, sai ta yi mata nuni da ita ta ce ba komai. Dai suka wuni a gidan, ta koma gida cike da tunanin Aminullah. Bayan kwana 2 kuma still Aminullah ya dawo, aka yi mai gidan kwaskwarima, aka fenta shi sosai. Gida ya yi kyau matuƙa kamar sabon gida. Iyayenta sun yi murna sosai, suka sa mai albarka. Allahu akbar, Aminullah mutumin arziki, ashe duk wannan kyautatawar da yake yi na neman ladan tafiya ne. Domin a hanyarsa ta koma Zaria ya yi accident a hanya, kuma dai bayan an kai su asibiti babu jimawa ya ce gagarin kuna. Nan da nan aka kira gidan su Aminullah aka ce fa ya rasu. Kankace mai labari ya bi ko'ina a unguwar. Domin fa shi mutum ne mai tausaya ga jama'a, duk ko'ina an san shi. Murjanatu ta kira Aminatu don ta sanar da ita. Aiko dai da ta ji wani jiri ya kwashi Aminatu, ta faɗa kan gado. A lokacin Dr. Ma'aruf ne ya shigo ganta a ƙasa, ya girgiza ta, ya ga alamar kamar ba mata numfashi. Da sauri ya ɗauke ta sai asibiti, aka yi mata taimakon gaggawa, sannan daga bisani ta farfaɗo. Ma'aruf ne ya sanar da su Momi, sannan ya je gidan iyayen Aminatu ya ɗauko su ya sanar da su, bai san me ke faruwa ba. Nan dai kowa ya ji gumjigum don iyayen Aminatu sun san komai. Buɗe idon ta yi a hankali ta ce, "Ina Aminin Landan Allah?" Nan Ma'aruf ya tsare ta da ido, bai gane me take cewa ba. Mamanta ce ta zo kusa da ita ta ce, "Aminin Allah ya masa rasuwa." Wani rantsa ido ta yi, hawaye suka fara zubo mata. Wanda ita kanta ita ce ta san me take ayyanawa a cikin zuciyarta. Ma'aruf ne ya ce, "Aminatu." A natse, ganin iyaye a gun ya sa bai kira ta da Zinariya ko sweet baby da yake ce mata ba. "Don Allah ki haƙuri. But ban sanya kuke da shi ba, ki haƙuri. Na san ɗawainiyar da yake da iyayenki, ki haƙuri, zan ci gaba. Allah ya fi mu son shi." Nan ta kalle shi, ta kalli mamanta. Maman ta ɗan kyafa mata ido alamun kada ta yi wani abu da zai gane. Akwai nan ta tashi daga kwancen ta jingina jikin bango. Mami ta mata sannu, kowa yana ta mata sannu. Ana cikin haka sai ga Murjanatu ta faɗo. Wani kallo Aminatu ta yi mata da sai da ‘'yan hanjinta suka kaɗa. Murjanatu ta gaishe da kowa da kowa, ta yi musu haƙuri. Kamar Aminatu ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, "Alhamdulillah." Nan Murjanatu ta ce, "Su Mami, ku tafiyar ku, zan tsaya da ita ne jinya ta, ku je ku huta." Suka ce, "Kai, amma mun gode, Allah sa miki albarka." Murjanatu ta ce, "Amin." Bangaren Libna kuwa shiru-shiru har dare, Ma'aruf bai dawo ba. Gashi a ɗakin ta yake. Ta haɗa mai abinci da juice mai daɗin gaske. Sai dai akwai surkulla a ciki fa. Ta sha kwalliya kamar sabuwar amarya. Ga ko ina na ɗaki kamshi yake. Har tara dai ta ji shiru. Kasa haƙuri ta zuwa har fat ɗin Aminatu ta kwankwasa ta ji ko Ma'aruf na fat ɗin, nan ta ji shiru. Zama ta yi a fat ɗin ta sa hannu a kai tana kuka. Wannan wani irin tsana Ma'aruf ke mata? Suka fita ba tare da ta sani ba? Da ta ga ba mai ba ta amsa ma a ɗakin, ba kuma mai kula ta da rarrashi, sai ta wuce ta ɗauko wayanta. Kira ta mai ringing ɗaya biyu ya picking, ya ce, "Lubna." Ta ce, "My dear, kana ina ne? Na je ka shiru." Ya ce da ita, "Hayya, I wanted to call you back. Sannan nan zan samu nutsuwa. Aminatu ne ba lafiya, ta faɗi ɗazu a toilet. So ina nan zuwa anjima." Ta ce, "Ayya." Duk da ba san Aminatu take ba, sai da ta tausaya mata, sannan ta kashe waya ta ce, "Allah ya ƙara, zai tauyen haƙƙina kan wannan 'yar makafin." Dr. Maruf ko yana gama waya da Lubna, Aminatu ta kalle shi ta ce, "Ka tafi gida, ga Murjanatu nan ma za ta kula da ni." Ya ce, "Kin tabbata?" Murja daga tsalan da ta ce, "Eh mana dakta, ba matsala." Ai dai dakta ya tafiyarsa, ya ce idan akwai wani abu a kira shi. Bayan ya fita ne Aminatu ta kalli Murja ta ce, "Me ya kawo ki? Ba mun raba jiha ba?" Murjanatu ta ce, "Don Allah ki haƙuri. Wallahi ni ma mutuwar Aminu ɗin nan ya sa na da hanya. Na gane lallai duniya ba ta da tabbas. Ni ma ina roƙon Allah ya yafe min duk laifukan da na yi. Kuma ni ma ki sa na addu'a kan Allah ya fito min da miji nagari, da sauran ƴan uwan da ba su yi aure ba, Allah ya haɗa kowa da miji nagari." Aminatu ta ce, "Amin. Yanzu na ji magana." To nan dai suka kamo hanyar hira. Inda dai jikin Aminatu da ɗan sauƙi. Aminatu ta ce, "Hira fa ba na ba ne. Ita istighfar da hailala da salatin manzon Allah har barci ya kwashe mu." Murjani ta ce, "Haka ne." Washe gari da safe Dr. Maruf ya zo a daidai lokacin da Aminatu ta yi amai. Yana ganin zuciyarsa ta bashi wani abu. Anya ba ciki gare ta ba dama. Dan sign of pregnant ne yanayinta. Nan ko ya kira nurse aka mata PT test, nan take ya nuna positive, alamun ciki ne. Nurse ɗin ta ce musu congrats. Maruf ya rungumo matarsa. Kwanan su biyu aka sallame su. Wanda bayan an sallamo su ne Ma'aruf ya ce ta yi shiru, kar ta yadda Labana ta san tana da ciki fa, kar kuma ta sake ta nuna. Dan sun san halinta, za ta iya zuwa ta yi asiri.
Ko kuma ta wani abin a kai. Duk da yanzu alhamdulillah ba abin da zai iya kama su da yardan Allah. A ɓangaren Libana, ta shigo ta yi mata sannu da jiki, amma fa bai kai zuci ba. Ganin yadda ɗakin ya tsaru ya fi nata ma, hankalinta sai ya ƙara tashi. Sai ta koma ɗaki, mamanta ta kira take sanar da ita, ta ce kar ta damu. Libana ta ce, "Ke kenan mami, kullum na kira sai ki ce kar na damu. Kin san baƙin cikin da nake ciki kuwa? Kin san kuma irin san da nake wa dakta?" Maman ta ce, "Ke baki da kunya ko?" Nan ta fara wasu maganganu, kawai sai ta kashe wayar. Maman ta yi tsaki ita ma. Bayan sati ɗaya Ma'aruf na lura da Aminatu duk ta rame ta yi baƙi. Daga ganin ta kasan abin da ke damunta. Ma'aruf ne ya ce ta zo su je bedroom, akwai maganar da zai mata. Tana tafe yana binta a baya suka zo suka shiga, ya zauna ya janyo ta jikinsa ya ce, "Zinariya, what wrong with you ne? Duk kin bi kin canza, ko abinci ba kya ci sosai. Remember I'm your husband ba, bai kamata kina ɓoye min abubuwa ba." Aminatu ta numfasa ta ce, "Haka ne, wallahi rasuwar Aminu ɗin nan yake damuna." Sai ya ji kishi sosai ya daure ya ce, "Wai ya kuke da shi ne?" Aminatu ta sharawa ta ce, "He was my first love. Tun kan mu haɗu da kai komai yake mana fa, da bai da hali a lokacin. Amma ta dalilinsa na fara samun rayuwa mai kyau, haka karatuna. A lokacin kuma yana karatu a BUK Zaria. Sai kai kuma ka kunno kai. Ka san zuciya, Murjanatu ta zuga ni ne. Wai ga kai mai kuɗi, me zan yi da Aminullah a lokacin? Lokacin da kai aure kuma baka kula ni ba. A lokacin yasa da ka da batun aure na yi masa wulaƙanci."
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Duka a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla.